Ku duba ku gani, duk inda masu sarari, masu hali suke ba da zakka, gaba da kiyayya tana sauƙi. Duk inda masu wadata ke taimakawa, za ku ga cewa sharrori da ke yaɗuwa a garuruka ba sa yaɗuwa. Don haka muna kira zuwa ga masu kuɗin Zaria, don girman Allah ku rinka dafa abinci kuna ajewa a kwararo kwararo, watan Ramadan ya zo. Ku rinka ƙulla abinci ɗanye kuna raba wa mutane, suna ainihin zuwa gidajensu suna dafawa. Kuna da hali, kuna cikin rufin asiri. Ba wai sai ɗanka ya fito takara za ka raba wa mutane ba, ba sai kana shirin za ka tsaye da wani takara sannan ne za ku yi ba. Ku rinka yi. Shi yasa sai ka ga cewa a wasu garuruka abubuwan akwai ban sha'awa. Ma'ana, mutum ne kullum an san shi da aikin alheri. Ranar da ya fito ya ce ku zaɓi wani, baya buƙatar sai ya ba da wani abu ranar. To amma ba a taɓa sanin ka da aikin alheri ba, amma an san kana da shi. Don haka sai jama'a su ce tit for tat, in kayi mu maka. Bayan kayi zaɓe ya kusa, wani ya zo ya yi fiye da naka, sai su koma wurin shi, saboda dama kai ba a san ka da shi ba. Allah madaukakin sarki kiyaye. Saboda haka ku kyautata wa mutane, ku ba su zakka, ku ba su kyauta. Ga lokacin sallah ya zo, yau saura kwanaki kaɗan za a hau idi. Duk yadda aka hau nan da kwana da 20 da kaza, sai ka ji me idi. Ka sai atamfofi kai ta rabawa, ka sai shaddoji wa gambari yaduna kai ta rabawa, ka kawo abinci kai ta rabawa mutane. Allah zai kare ka daga bala'o'i masu ɗimbin yawa. Mutane suna fama da ruwa, ƙarancin ruwa. Yanzu cikin watan Ramadan ɗin nan, ka bi kwararo kwararo kana raba musu ruwa, fiye wata ne, ruwan sha ne, ai ta gina musu rijiyoyin burtsatse. Ku fito da kuɗi ku yi waɗannan ayyukan alkhairin, kuna da su. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.